Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin na za ku ji cewa ƙarin sojoji da jami'an 'yan sanda na ci gaba da isa yankin Valencia da ambaliyar ruwa ta shafa a Spaniya. Ma'aikatar harkokin wajen Bolivia ta ce magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Evo Morales na riƙe da aƙalla sojoji 200. A Najeriya, ƙungiyar muradun yankin arewacin ƙasar ACF ta nemi a yi amfani da dattaku da maslaha wajen ceto yaran nan da mahukuntan ƙasar suka gurfanar kan zanga-zangar tsadar rayuwa.
Ba kyauta ba wajen lura da su, ba kyauta ba wajen yadda ma aka kawo su kotu ba. A tantance cikin sauƙi Allah a warware domin wannan yara su koma wajen iyayensu, don yawancin su ƙananan yara ne.
Har wa yau a Najeriya, ƙungiyoyin da ke yaƙi da ciwon kansa sun bayyana damuwa kan yadda ciwon ke ƙaruwa a ƙasar.
Najeriya yanzu, so a kowane shekara ana gano mutum kaman 120,000 a Najeriya da ke da ciwon kansa daban-daban, mafi yawa mata da ciwon kansa na mama.
Amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Jama'a a Moldova na shirin fita rumfunan zaɓe don kada kuri'a a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar, yayin da makomarta ke cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. Shugaba Maia Sandu, wanda ke son kusanci da Turai, yana takara da Alexandr Stoianoglo, wanda ke neman goyon bayan jam'iyyar gurguzu, wanda ke samun goyon bayan jam'iyyar gurguzu ta Rasha. Ƙuri'ar raba gardama makonni 2 da suka gabata ta goyi bayan yin sauyi ga kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ya haɗa da fatan shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. Sakamakon dai ya bayar da mamaki saboda yadda aka yi kankankan, lamarin da ya haifar da zargin cewa Rasha ta yi kutse a zaɓen. Kamala Harris ta karkare yaƙin neman zaɓenta a jiya da bayyana a wani shirin barkwanci na talabijin da ake kira Saturday Night Live, wato SNL a taƙaice. Tare da mai kwaikwayonta Maya Rudolph, mataimakiyar shugabar Amurka ta yi ta ba da dariya sa'ad da take ba da labarin wasu abubuwa da suka faru a rayuwarta. Musamman ta yi takakka zuwa birnin New York domin shiga shirin, yayin da abokin hamayyarta Donald Trump, wanda ya taɓa bayyana a shirin tun takararsa ta farko a 2016, ke yaƙin neman zaɓe a jihar North Carolina da Virginia. Ya bayyana wa magoya bayansa cewa ranar Talatan nan da za a yi zaɓe za ta kasance ranar ƙwatar 'yanci, inda ya ce shi ne wanda zai lashe zaɓen. An kai hari kan wani asibitin allurar rigakafin cutar shan inna ta polio a arewacin Gaza a ranar da aka sake fara aikin rigakafin a can. Mutane shida ne suka jikkata, huɗu daga cikinsu yara ƙanana. Jami'an Falasɗinawa sun yi zargin cewa jirgin saman Isra'ila marar matuƙi ne ya kai harin, amma Isra'ila ta musanta hakan. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci Isra'ila ta gudanar da bincike na gaggawa akan wani hari na daban da aka kai kan wata mota da ke ɗauke da ɗaya daga cikin ma'aikatanta da ke aikin rigakafin a jiya Asabar. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙarin sojoji da jami'an 'yan sanda na ci gaba da isa yankin Valencia da ambaliyar ruwa ta shafa a Spaniya. Jami'an wani ɓangare ne cikin 10,000 da Firaministan ƙasar Pedro Sanchez ya yi alƙawarin aikawa don taimakawa. Wannan ne aikin ko kuma wannan ne aika soji mafi girma a lokacin zaman lafiya a tarihin Spaniya. Kuma hakan ta faru ne sakamakon yadda wasu shugabannin al'umma ke sukar mahukunta kan jinkirin da ake samu a aikin ceto. Ambaliyar, wadda ita ce mafi muni da aka yi a ƙasar cikin shekaru da dama, ta bar yankunan gaba ɗaya cikin laka tare da cika motoci da tarkace, ta kuma janyo mutuwar sama da mutane 200. Masu aikin ceto na ci gaba da kurɗawa wuraren ajiyar motoci na ƙarƙashin ƙasa da ma gidaje don ceto waɗanda suka tsira da kuma kwaso gawarwaki. Ma'aikatar harkokin wajen Bolivia ta ce magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Evo Morales na riƙe da aƙalla sojoji 200. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar ta ce an kai wa wasu sansanonin rundunar sojin ƙasar uku hari a lardin Chapare da ke tsakiyar ƙasar shekaran jiya Juma'a. Gwamnati dai ta ce maharan sun kuma ɗauki makamai da alburusai. Yankin na da ɗimbin magoya bayan wato Mr. Morales, wanda ya taɓa zama abokin shugaba mai ci Luis Arce, amma yanzu ya koma abokin hamayyarsa. Suna neman lallai-lallai a kawo ƙarshen binciken da ake masa kan zargin cin zarafin wata yarinya 'yar shekara 16 da kuma safarar mutane, zarge-zargen da ya musanta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Sha labaran duniya, yanzu kuma bari mu je ga rahotanni. Kamala Harris ta karkare yaƙin neman zaɓenta na jiya da bayyana a wani shirin barkwanci na talabijin da ake kira Saturday Night Live, wato SNL a taƙaice, tare da mai kwaikwayonta Maya Rudolph. Mataimakiyar shugaban Amurka ta yi ta ba da dariya sa'ad da take ba da labarin wasu abubuwa da suka faru a rayuwarta. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Jirgin 'yan takarar shugabancin Amurkan dai na tsaye ne a kusa da juna a filin jirgin sama na North Carolina. Donald Trump da Kamala Harris na ci gaba da neman goyon bayan al'ummar jihar, wanda ake ganin za a kai ruwa rana a kanta. Da take magana da magoya bayanta, Kamala Harris ta bayyana abokin takararta da mutum ne wanda zai yi amfani da mukaminsa wajen take doka idan ya sake komawa fadar White House. Yayin da shi kuma Trump ɗin ya nanata alkawarin cewar zai mayar da miliyoyin 'yanci rani garuruwansu idan aka zaɓe shi. Dukkan 'yan takarar biyu dai sun kai ziyara har sau biyu zuwa jihohin da za a kai ruwa rana a kansu a kwanaki 2 da suka gabata, yayin da miliyoyin Amurkawa ke ci gaba da kaɗa ƙuri'unsu a faɗin ƙasar. Mr. Trump dai ya yi nasara a North Carolina a zaɓen 2020, sai dai zaɓen ra'ayin jama'a ya nuna cewar suna tafiya ne kan-kan da abokiyar takararsa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris. Kamala Harris dai ta karkare yaƙin neman zaɓenta na jiya da bayyana a wani shirin barkwanci na talabijin da ake kira Saturday Night Live. Mataimakiyar shugaban Amurkan dai ta yi ta bayar da dariya a lokacin da take ba da labarin wasu abubuwa da suka faru a rayuwarta. Yayin da abokin hamayyarta Donald Trump, wanda ya taɓa bayyana a shirin tun a takararsa ta farko a 2016, ke yaƙin neman zaɓe a jihar North Carolina da kuma a Virginia, ya bayyana magoya bayansa cewa ranar Talatan nan da za a yi zaɓe za ta kasance ranar ƙwatar 'yanci, inda ya ce shi ne zai lashe zaɓen.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma sai Najeriya, inda yayin da shugabanni da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke ci gaba da yin Allah wadai da kama yaran nan kan zanga-zangar neman a kawo ƙarshen rashin ingantaccen shugabanci a Najeriya da aka gudanar a watan Agusta, kuma aka gurfanar da su a gaban kuliyar ranar Juma'ar da ta gabata. Ƙungiyar kare muradun yankin arewacin ƙasar, wato ACF, ta nemi a yi amfani da dattaku da maslaha wajen warware wannan al'amari. Ga dai ƙarin bayanin da sakataren ƙungiyar ta ACF, Alhaji Murtala Aliyu, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A gaskiya abin ba bai daɗi ba a ce yara ƙanana kamar wa'annan an yi tagayyar da su da sauransu. Amma yanzu da za ku tuna, kafin a yi wannan rigima ta End Bad Government, mun kira mun ji hankalin jama'a cewa a yi haƙuri, a bi wasu hanyoyi na warware wannan matsaloli maimakon a yi wannan. To aka yi dai, kuma abin da ya faru kenan. To ba za mu so a mai da abin siyasa ba, amma dai a duba abu na mutunci, a dubi abu na 'yan adamci, cewa wannan yara 'yan adam ne kuma 'yan abin da 'ya'yanmu ne da sauransu. A yi amfani da hankali wajen warware wannan matsala. Amma abin ya so ya shiga wani hali ya zama siyasa, kuma mu da yake mu ba ma shiga irin na siyasa a irin wannan lokaci. Amma wayannan kasancewa su 'yan arewa ne kuma yara ne ƙanana, kamata a ɗauki matakan da za a warware cikin sauƙi.
Kowa yana ta bayyana tausayawa da ganin rashin dacewar halin da yaran nan suka shiga.
A don rashin kyautawa ba a kyauta ba, ba kyauta ba wajen lura da su, ba kyauta ba wajen yadda ma aka kawo su kotu ma dai bai nuna an tausaya ba. Saboda haka wannan abu ba abu ne mai daɗi ba. Amma abin da za a yi ba shi ne ba yanzu, abin da ya kamata a sauya warware wannan matsala. Kuma akwai a cikin su wanda ma ba wai an kama su ne kawai, su aikan su ma aka yi kama su da sauransu. A tantance cikin sauƙi Allah a warware domin wannan yara su koma wajen iyayensu, don yawancin su ƙananan yara ne. Sannan ko mu ma mu kanmu arewa ne ya zama izina gare mu. Ya kamata mu ɗauki matakan lura da 'ya'yanmu ƙananan yara. Muhimmin abu ma shi ne ƙananan yara daga shekarunsu a ce an bar sun fita kan layi suna abubuwan da aka yi.
To ku a ƙungiyance akwai wani mataki da za ku ɗauka game da hakan?
A ai akwai wanda akwai lauyoyi wanda suke wani abu a kai. Mu dai iyakaci mu ja hankalin gwamnati mu ce don Allah a yi ƙoƙari a warware wannan, kuma yaran nan a bar su koma wajen iyayensu, abin da kawai muke so.
To ya kuke kallon lamarin gaba ɗayansa kenan?
To tun da shi Attorney General na ƙasa, ministan shari'a, ya ce a kawo musu takardu. A namu tunani da kuma hasashe shi ne za a amfani da hankali wajen warware wannan matsala. A amfani da hankali a lura cewa wayannan yaran ƙanana ne da yawan su, galibin su in ya ma kama a samu iyayensu ne da kuma jama'a gari, a ga yadda za a hana wannan abu irin ta faruwa nan gaba. Sannan kuma gwamnati zama ta ɗauki matakai na kula da hakki da kuma mutuncin 'yan yara da kuma 'yan ƙasa.
Malam Murtala Aliyu kenan, sakataren ƙungiyar ACF a Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, amma wannan karan kan batun lafiya, ƙungiyoyin da ke yaƙi da ciwon kansa sun bayyana damuwa kan yadda ciwon ke ƙaruwa a Najeriya, inda suka ce fiye da mutum 70,000 ke kamuwa duk shekara. Gidauniyar Medicaid da ke yaƙi da cutar a Najeriya ta yi gargaɗin cewa adadin zai ninka kusan sau 10 nan da shekara 10 idan har ba a tashi tsaye ba wajen yaƙi da cutar. Hajiya Zainab Shinkafi Bagudu ita ce shugabar gidauniyar ta Medicaid kuma shugabar ƙungiyar UICC da ke yaƙi da ciwon kansa a duniya. Ta kuma yi wa Auwal Ahmad Janyau ƙarin bayani game da girman cutar.
Kamar yadda bincike dai ya nuna a Najeriya yanzu, so a kowane shekara ana gano mutum kamar 120,000 a Najeriya da ke da ciwon kansa daban-daban, mafi yawa mata da ciwon kansa na mama, sai maza da na wajen fitsari da kuma na mata again ciwon cervix, wato na kan mahaifa. Cikin 120,000, inda za mu gane cewa akwai matsala, sama da 70,000 ke rasa rai a kowane shekara. Sannan kuma dukka binciken nan ya nuna cewa nan da shekara 10 wannan 100,000 da nike magana zai ninka wajen sau 10 shi ma, saboda yadda abun ke ta ƙaruwa.
Kamar menene matsalar?
Matsalar shine ba a gane cutar da wuri, masu shi ba su zuwa asibiti da wuri a nemi magani. Kansa ba ciwo ne wanda ya kamata yana kashe mu da yawa ba. A kowane shekara muna da record ɗin da ke nunawa sai ƙaruwa yake yi.
To kamar akwai rauni ne wurin wayar da kan?
Akwai rauni saboda sai ka dubi al'ada, addini, sai ka dubi yanayin da mutane suke ciki. Mafi yawa mutane, na tabbata wasu masu saurara za su ce ta ishe mu da kansa, kansa ɗin nan yunwa muke ji. To haka ne kuma kamin ka zo ka yi maganan wani abun da ba a ma san kan shi ba. Abin da ya sa muke damuwa da shi saboda a gane shi da wuri.
Ki yi maganar talauci da ke addaba yanzu mutane, shin kamar maganin kansa yana sauƙi ne ko tsada yake, ko akwai wasu hanyoyi kila ku da kuka sani?
Ai malam, komai tsada yake yanzu gaskiya. Da muna iya mu samu treatment ɗaya na kamar wata ɗaya 400,000, amma yanzu ya kai miliyan 1 har da 200 a sama. So kaga dalar nan da ta faɗi, nairan mu ya faɗi, amma kuɗin wuta, kuɗin mai duk dai ya ƙaru balle.
To ina sauƙi yake?
Sauƙi shine ana samun shi, ana shigowa da magani, sannan akwai asusun kuɗin da aka ajiye, sannan shi yasa muke son ba mu son ya kai inda sai an yi wannan maganin mai tsada. To in an samu da wuri, shine sauƙin.
Ke ce shugabar kamar za a ce yaƙi da wannan ciwo na kansa a Afirka, kamar ta yaya za ki haɗa kan misali al'umma a yankin Afirka don yaƙi da wannan cuta?
Kamar yadda muka sani, kansa ciwo ne wanda ke addaban mutanen da ba su da hali gefen duniya, kamar a Afirka wanda ake ce ma low middle income countries. To ƙasashen Afirka, idan muka ƙara haɗa kai, muka gane menene ke sa ba ma gane da wuri, ko kuma al'adunmu da ke sa awareness ɗin ba mu fitowa mu faɗi abubuwan da ke damunmu da wuri, za mu iya mu haɗa kai. Shin mu me yasa duniya masu hali ba za su taimaka ma waɗanda ba su da hali a Afirka ba? In muka haɗa kai muka yi magana da murya ɗaya, in Allah ya yarda za a samu. Kuma duk inda ya kamata a kai da wannan yaƙin, a shirye nake.
Hajiya Zainab Shinkafi Bagudu kenan, shugabar gidauniyar Medicaid kuma shugabar ƙungiyar UICC da ke yaƙi da ciwon kansa a duniya. To yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon
How to record a song with your phone. Open the app and
shirin kun ji cewa ma'aikatar harkokin wajen Bolivia ta ce magoya bayan tsohon shugaban ƙasar na riƙe da akalla sojoji 200. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke sallama da ku a filin amsoshin takardunku na wannan makon. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga wajen Yusuf Haruna Kariya Nijar, wanda ya ce don Allah BBC ku bani tarihin shahararren ɗan siyasar Nijar ɗin nan da ya mutu kwanan nan, wato Hama Amadou. To Malam Haruna, ga abokiyar aiki na Raliya Zubairu da wannan tarihi.
An haifi Hama Amadou ne a shekarar 1950 a garin Yuri na yankin Kolo da ke jihar Tillaberi. Ya yi karatun aikin kwastam da na gwamnati a makarantar koyon aikin gwamnati wato ENAM da ke birnin Yamai da kuma babbar cibiyar koyon aikin gwamnati ta ƙasashen duniya da ke birnin Paris na Faransa. Marigayin ya riƙe manyan muƙamai daban-daban na gwamnati daga shekarar 1972 har zuwa shekarar 1988, lokacin da ya zama ministan yaɗa labarai. A lokacin babban taron ƙasa na Conference National a shekarar 1991, Hama Amadou ya tsaya kai da fata wajen kare jam'iyyar MNSD Nasara, wadda ya wakilta a wajen taron, abin da ya ba shi damar zama babban sakataren jam'iyyar a shekarar 1991. Marigayin ya riƙe muƙamin Firaministan Nijar har sau uku tsakanin shekarar 1995 da 2007, lokacin da Majalisar Dokokin ƙasar ta kaɗa kuri'ar yanke mashi ƙauna. A shekarar 2008 ne hukumomi suka kulle shi a gidan kurkukun Kutukale, inda ya shafe wata 10 bisa zargin cin hanci. Daga bisani ya fice daga jam'iyyar MNSD Nasara domin kafa jam'iyyarsa ta Moden Lumana. Sau uku kuma ana zaɓar shi a matsayin ɗan majalisar dokoki. A zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2011 ya zo na uku, kuma ya marawa Mahamadou Issoufou baya a zagaye na biyu. Hakan ya sa ya samu muƙamin shugaban majalisar dokoki har zuwa shekarar 2014, lokacin da ya fice daga ƙasar saboda zargin yana da hannu a wata badakalar siyo jarirai daga Najeriya. Daga nan an kama shi yayin da ya koma 2015. Hama Amadou dai babban jigo ne a siyasar Nijar, inda ya riƙe muƙamin Firaminista sau biyu daga 21 ga watan Fabrairun 1995 zuwa 27 ga watan Janairun 1996, ƙarƙashin shugabancin Muhammad Usmani. Sai kuma a karo na biyu daga 31 ga watan Disambar shekarar 1999 zuwa 7 ga watan Yunin 2007 a ƙarƙashin Muhammadu Tanja. A shekarar 2011 ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasar, muƙamin da ya riƙe har zuwa shekarar 2013. Sai dai ya shiga cikin garari a watan Agustan shekarar 2014, inda ya tsere zuwa Faransa bayan da aka zarge shi da hannu a badakalar safarar jarirai daga Najeriya. Ya koma Nijar a watan Nuwamban shekarar 2019 bayan kwashe fiye da shekara 5 yana gudun hijira a Faransa. Tsohon Firaministan Nijar Hama Amadou ya rasu yana da shekara 74 da haihuwa. Kafofin yaɗa labarai na Nijar da Faransa sun rawaito cewa marigayin ya rasu ne sakamakon jinya a babban asibitin birnin Yamai da tsakar dare.
To sai kuma tambayar mu ta gaba da ta fito daga wajen Zaharuddin Fulasu daga Accra, wanda ya ce BBC ku bani tarihin kafuwar masarautar Ashanti da ke Kumasi. To Malam Zaharuddin, ga Alhaji Suleiman Sharif Idris, magajin rafi na mai martaba sarkin zangon Ashanti da wannan tarihi.
Alal hakika mun tashi mun samu labari ko tarihi ga kakanni da iyaye cewa an fara yin wa'ansu sarakuna guda uku kamin zuwan Turawa. Wato mun samu Malam Madugu, wato Bakano ne wanda yake ya zo ya yi sarauta. Mun samu Malam Tuni, sannan muka samu Malam Mai Gida. Wa'annan sun yi nasu sarauta ne kamin zuwan Turawa a ƙasar Ghana. To bayan wannan Turawa sun kawo mana sarkin zango Malam Gardi, wato 1900.
Ya soma sarauta, Malam Gardi ya soma wannan sarauta namu na zango. Saboda shi in ka buga daga 1900 ka fidda daga 2024, in ka fidda 1900 za ka samu adadin shekarun da kake nema. Wannan shine ɗan tarihi kaɗan game da fara sarauta na Ashanti Region.
Shin zuwa yanzu sarakuna nawa ne suka mulki wannan masarauta ta Ashanti?
Waton da farko dai wanda ya soma officially 1900 har zuwa kan mai martaba Sarkin Zango Alhaji Umar Faruk, wato mun samu sarakuna 14 kenan suka yi wannan sarauta a wannan masarauta. Malam Gardi shi ya soma wannan sarauta na zango, wanda aka san shi ba Kano ne, ya zauna nan zango, kuma soja ne wanda yake an ɗauko shi daga Najeriya ya zo. Bayan wannan mun yi sarakuna 10 bari bari sun yi. Kamar misali in ka ɗauka Sarkin Zango Malam Ali ya yi, ‘ya'yan shi biyu sun yi, da yake Zamfarawa ne, wato Malam Ali ya yi sarauta, ɗan shi Alhaji Aminu Ali ya yi sarauta, sa'an nan muka samu Alhaji Abubakar Ali ya yi sarauta. Waɗannan mutanen Zamfarawa ne waɗanda yake sun yi sarautan zango na Ashanti Region baki ɗaya. Akwai Alhaji Ibrahim, shi ma Bakatsine ne, ya yi. An samu Alhaji Amadu Baba wanda yake shi ma Babarbare ne, ya yi wannan sarauta. Muna da Alhaji Umar Faruk wanda yake shine ƙarshen ma sarki wanda yake ba mu ma naɗa sarauta ba bayan sa tukunna. Muna nan muna bincike, Allah zaɓan muna wanda yake za mu naɗa shi sarauta, Allah ya yarda. Shi kuma Bakatsine ne. To kin ga wannan ke nuna mana irin zamantakewan da iyayenmu suka yi na soyayya, na zumunci, wato wanda yake an ɗauko daga can arewacin Najeriya aka zo da shi nan Ghana, aka zo cirani, aka zo aka yi kaka gida, aka zauna. Mu kuma nan gashi yanzu an haife mu, muna nan muna tafiyar da wannan kujera yadda ya kamata. Saboda shi Bahaushe dai a Ghana shi dai a yi haƙuri, Allah ne ya yi, ba mu ne muka yi ba, yi ne na Allah. Gashi in mun zo gida Najeriya suna ce muna mu 'yan Ghana. Eh, mu 'yan Ghana ne, amma asalin mu kuma Najeriya ne da Niger.
To madalla, tambayar mu ta gaba ta fito ne daga wajen Al'amin Kabir bayan dai, wanda ya ce BBC ku tambaya mana masana wasanni. Shin yaushe aka fara bayar da kyautar Ballon d'Or kuma me ake dubawa kafin a bawa dan wasa wannan kyauta? To Al'amin, ga tattaunawar mu da abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad akan wannan tambaya taka.
To ita dai wannan kyauta ta Ballon d'Or, wato mujallar France Football ne ta Faransa, ita ce take bayar da wannan kyauta, kuma ta fara bayar da shi ne tun shekaran 1956. Kuma lokacin da ma ana bayar da ita ne domin a karrama kamar yadda ake yi din yanzu.
'Yan wasa da suka yi fice ko suka taka rawa.
saboda 'yan wasa Kwarai da gaske, da suka taka rawar gani a kakar wasan da ta gabata. Ba wadda ake bugawa ba, wacce ta riga ta gabata.
Ta baya kenan.
Ta baya, yawwa, ita ne ake dubawa sai a ba wanda ake ganin ya fi fice a wannan lokacin. To wasu marubutan wasanni ne guda biyu su ne suka kirkiro da wannan gasa, kuma asali dama an fara bayar da ita ne ga 'yan asalin nahiyar Turai kaɗai.
Oh, kafin kuma yanzu kowa da kowa ya shiga ciki.
Yawwa, 'yan wasa da su 'yan asalin nahiyar Turai ne su ne da aka fara ba. Sana daga 1995 shine aka faɗaɗa Kyautar ta ƙunshi duka 'yan wasa, amma kuma shi ma ɗin sai 'yan wasan da suke wasa a nahiyar Turai.
A bar kyautar.
So amma kuma daga baya a shekara ta 2007 sai aka faɗaɗa ta gaba ɗaya ta zama cewa ko ma a ina kake buga wasa, in dai kai ɗan ƙwallo ne, to za ka iya ɗaukan wannan Ko ba a nahiyar Turai kake wasa ba, eh, za ka iya ɗaukar wannan kyauta.
Wato ko baka da ƙungiya a nahiyar Turai. Kamar me ake dubawa kafin a bawa ɗan wasa wannan kyauta?
To akwai abubuwa guda uku da ake dubawa kafin a bayar. Wato akwai shi bajintar ɗan wasa wanda shi ya yi a cikin kakar wasa da ta gabata. Sannan kuma akwai ƙoƙarin da ƙungiyarsa ta yi, ƙungiyar da yake bugawa. To kuma kin ga a nan za a bar ƙungiyoyi guda biyu kenan za a duba, saboda akwai ƙungiyar da kake bugawa, sannan kuma akwai tawagar ƙasar ka, ƙwarai da gaske. So duka waɗannan ana duba su su biyu. Ƙoƙarin da kai kai, sannan kuma ƙoƙarin da ƙungiyoyinka suka yi a gasannin da suka shiga. Sannan kuma akwai dattaku.
Da ake dubawa na shi wato ɗan wasa.
Kamar ya dattako?
Dattako kamar yanda baya tashin hankali, ba a samun su da wasu matsaloli a wajen filin wasa. Yawwa, yana karrama sauran Yau mai halin dattako, yawwa, yana mutunta sauran 'yan wasa, yana mutunta dokokin wasan da mutane da mu'amalanka da mutane a
Mai halin kirki, mai halin dattako ne dai. Mutane ma. Har da magoya bayansa ma.
Kwarai da gaske. To irin wannan shi ma ana duba wannan kafin a zaɓi wane ne za a ba wannan kyauta ta Ballon d'Or.
Tun bayan ka fara wannan ba da kyauta, waye fi samun wannan kyauta?
Eto, kamar yadda muka yi bayani dama, wannan kyauta an fara bayar da shi ne a shekarar 1956, kuma tun lokacin akwai 'yan wasa da dama da suka samu suka A ƙwarai da gaske suka lashe wannan kyautan.
Wasu ma sun riga mu gidan gaskiya.
Wato akwai Stanley Matthews, shine na farko dai da ya fara cin kyautar.
Dan wani ƙasa kenan?
Dan Ingila ne. Shi ya fara ɗaukan wannan kyauta a shekarar 1956. So bayan shi an samu mutane da dama wanda suka lashe wannan, amma Lionel Messi na Argentina shine ya fi kowa ɗaukan kyautar Ballon d'Or, inda ya lashe guda takwas.
Wato a jere riƙa ɗauka, a jere a jere?
A'a, wani lokaci hakan nan ya ɗauka sai ya ɗauki biyu, wani lokaci sai wani ya zo ya karɓa, haka dan dai haka. Amma dai ya lashe guda takwas jimilla. Yawwa, sai Cristiano Ronaldo yana ɗan wasan Portugal, yana bin shi a baya da guda biyar. Sai akwai su Johan Cruyff da Michel Platini na Faransa da kuma Marco van Basten na Holland, su kuma suna da guda uku.
Uku uku
Eh, guda uku uku. Sai Alfredo Di Stefano na Spaniya da Franz Beckenbauer na Jamus da kuma Kevin Keegan na Ingila da Karl Heinz Rummenigge, shi ma ɗan ƙasan Jamus, shi ma su kuma suna da guda biyu. Yawwa, da kuma Ronaldo na Brazil, shi ma yana da guda biyu. So waɗannan su ne suka ci wannan kyauta fiye da sau ɗaya.
Ita bara ma kamar na ga Messi din aka ba wata bara ko?
Eh, bara ba? Eh, Messi ne ya karɓa.
Na ga ko bisa rawar da ya taka a gasar cin kofin duniya.
Duniya, ƙwarai da gaske. Kuma kin ga shine dan wasa na farko ma da ya fara ci tunda aka faɗaɗa gasar, aka ce to ko a kyautar ko aka ce ko ma daga ina kake wasa zaka iya ɗauka. To Messi shine na farko wanda baya wasa a nahiyar Turai da ya karɓi wannan kyauta, saboda ya koma Amurka. Eh, to daga Amurka ana aka je aka sauko aka bashi. Sannan kuma akwai wani abu guda ɗaya da ba a fahimta ba ko mutane ba su sa ma ido ba sosai, shine cewa ita kyautar Ballon d'Or ɗin da ake bayarwa ma gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa ba ita ce kaɗai kyauta da ake bayarwa a wannan bikin da ake yi ba.
Ya akwai sauran kyaututtuka.
Akwai kyaututtuka da dama da ake bayarwa a matakai da rukunai daban-daban. Yawa, kin ga kamar akwai Kopa Trophy wanda ake ba matashin ɗan wasa, wanda matashin ɗan wasan da na Barcelona Lamine Yamal shi ya karɓi na wannan shekarar.
Kamar me da me? Na bana kenan.
Kwarai da gaske. Akwai Yashin Trophy wanda ake baiwa masu tsaron gida, shi wannan masu tsaron gida ne zalla.
Goalkeepers kenan.
Kwarai da gaske. Akwai Gerd Muller, shi kuma wannan na masu wanda suka fi cin ƙwallaye ne a kakar wasan da ta gabata.
To madalla masu sauraro, da wannan tambaya shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu cikin shirin, ni Aisha Sharif Babba da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, babban labarin namu a shafinmu na bbchausa.com ɗin na cewa Amnesty International ta zargi hukumomin Najeriya da cin zarafin yara. Akwai kuma labarin wasanni ne yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, har ma da wani labarin da ke cewa mecece UNRWA kuma me yasa Isra'ila ta haramta ayyukanta a Gaza. Akwai kuma waiwaye kan muhimman labaran da suka ja hankali a makon da ya gabata a Najeriya, ciki har da labarin sukar ƙudurin haraji da gurfanar da masu zanga-zanga a kotu. To ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, gaida Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.